Tashi tsaye.
Watan ka nawa nan?
Ya haƙuri.
Ya haƙuri, kamar me ya saka ka kuka watan nawa?
Watan ka nawa nan?
Matashin da ya je neman kuɗin aure kenan daga ƙarshe ya ƙare a gidan yari. Bari ku ji yadda abin ya faru. Sunansa Abdullahi Salisu, mazaunin ƙaramar hukumar Yawuri da ke birnin Kebbi. Ya tafi neman kuɗin da zai yi aure ne daga Yawuri. Ya hau mota suka tafi Legas, daga nan kuma suka dawo a hanyarsu ta zuwa Zaria. Sai suka samu waje domin su huta domin dare ya yi a hanyar dai tasu ta zuwa Zaria, domin in safiya ta yi sai su ci gaba da tafiya. Daman na faɗa muku cewa shi wannan saurayi tafiye-tafiye ya kama yi domin ya samo kuɗin da zai yi aure. Da daddare kuwa bayan sun kwanta sai aka kwashe masa kuɗi, sannan aka yanke masa aljihu. Bugu da ƙari aka ɗauke masa wayarsa. Ba shi da kowa, ba shi da komai. Da sassafe ta yi kuwa ya fito bakin hanya ya rasa inda zai sa kansa. Yana takaicin abin da ya faru da shi. Can kawai sai ji ya yi jami'an tsaro sun ruƙurƙushe shi. Ba su yi wata wata ba kuwa sai suka saka shi a cikin mota. Daga nan sai police station. Daga police station kuwa sai kuma aka miƙa shi kotu. Kotu ba ta yi wata wata ba ta tura shi gidan gyaran hali na tsawon wata 3.5. Mutane za su yi tunanin to me ya faru da shi har 'yan sanda suka kama shi har kuma kotu ta yanke masa hukunci haka. Bari ku ji yadda abin ya faru. Don Allah ka yi sharing ɗin wannan bidiyon ga 'yan uwa da abokanan arziki. Wato shi wannan matashi bayan ya tashi da safe, tun a baya daman na faɗa muku an sace mishi waya, sannan kuma an yanke mishi aljihu, sannan kuma an ɗebe masa kuɗi. Da safiya ta yi kuwa ya rasa inda zai sa kansa. Can ya hangi wata taya inda ya ɗauko ta domin ya je ya siyar ya samu kuɗi. Nan take kuwa ma'aikata suka gan shi a hanya yana tura wannan taya. Suka tambaye shi ina ya samo wannan tayar. Nan fa ya fara rawar baki. Ba su yi wata wata ba kuwa sai police station. Daga police station sai kotu. Alƙali ya saurari ƙarar da aka shigar a kansa. Aka tabbatar da ɗaukar tayar nan ya yi domin ya siyar. Alƙali kuwa ya yanke masa hukuncin zaman gidan yari har na tsawon wata 3.5. Bayan ya ci tsawon wata 2 kenan a cikin gidan yarin, ba wanda ya san inda yake. Iyayensa da 'yan uwansa su ma ba su san inda yake ba. Sai wani bawan Allah ya shiga gidan yari domin taimakawa masu ƙaramin laifi. Nan ne ya ci karo da shi wannan bawan Allah kuma ya biya kuɗin belin da aka yanke masa. Ku danna subscribe har da ƙararrawar sanarwa domin samun abubuwan da ke faruwa a yanzu a haka. Sannan ku yi liking ɗin wannan bidiyon domin samun wani a nan gaba. Danna alamar share domin tura wa 'yan uwa da abokanai wannan bidiyon.
Wallahi kaddara ne ta waro da ni, aikin mota nake. Na kwanta cikin mota ne sai aka yanke mana aljihu, aka ɗauke min waya da kuɗi. To har gari ya waye ban san kowa nan wurin ba, sai na je na ga tayan kanta na taɓa. Suka kama da tayan nan, da suka kama da tayan nan suka ce wani gari nake, nace ni Yawuri nake, kuma gashi ban da gashi ga kala ga ta ce. Suka ce min to tun daga taya an gani, aka kai na police station. Ana kai na police station suka ce in kiran ba da lamba, ni kuma ban da lamban kowa, kuma gashi lokacin aure na sauran kwana 13. Na rasa ya zan yi, ban da lamban kowa. Cikin taimakon Allah, cikin taimakon Annabi.
So ga wanda kai mai godiya, kai mai addu'a ga Tashi, tashi tsaye, tashi tsaye.
Watan ka nawa nan? Watan ka nawa nan?
Tashi tsaye.
Watan ka nawa nan?
Ya haƙuri.
Ya haƙuri, kamar me ya saka ka kuka watan nawa?
Watan ka nawa nan?
A kan ke wata 3, to yanzu wata na 2 ciki na biyu nake. Ba wanda ya sani ba su da ne zan koma gida ba.
Ya tun lokacin nan tsawon watanni da kai ba a san ka.
Wallahi wannan kawai ne Allah ya sa ya taimake ni ina zaune, amma ba uwayena da suka sani.
Yanzu wani godiya ka za ka yi da wanda ya maka?
Gode da wannan Ubangiji Allah ya kare shi da maƙiya, ya kare iyalan shi da ƴan uwan shi da wanda ma ba ƴan uwan shi ba, da wanda ya hanyar da wanda bai ma yi wannan hanyar ba. Ina roƙon Allah, Allah ya ƙara kare kowa, Allah ya ƙara kare kowa har lokacin Annabi.